نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Zumar. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 20. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, lakinin ladina taqaw rabbakum. Allah ya ce amma waɗanda suka ji tsoron Ubangijinsu, suka kiyaye dokokin Allah, suka bi Allah, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniya. Allah ya ce suna da waɗansu manyan benaye a gidan aljanna, saman su ma akwai waɗansu manyan benayen ginannu ta jarimin ta hati hal anharu, wadda ƙoramai ke gudana a ƙasan waɗannan gidaje. Wa'adallah, Allah ce wannan kuma alkawari ne na waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, Allah ya musu alkawarin manyan gidaje a cikin gidan aljanna wadda ƙoramai suke gudana a ƙasan waɗannan gidaje. La yuklifu Allahu al-mi'ad, kuma Allah bai saba alkawari. In Allah ya yi alkawarin abu to ba zai dawo daga bayi ce na fasa ba. Ai ƙaramin mutum shi yake alkawari ya warware. La yuklifu Allahu al-mi'ad, Allah bai warware alkawari. Kenan tunda mun yarda Allah ya yi wannan alkawarin kuma mun yarda Allah bai warware alkawari, to yanzu abin da ya rage mu ne za mu yi aikin da za a cika mana wannan alkawarin. Shine ma'anan wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum. Allah ya ce ku cika nawa alkawarin in cika muku naku. Allah ya sa mu dace. Za mu tashi a farkon aya ta 21. To sai Allah ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce alam tara annallaha anzala minas sama'i ma'an. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu baka ga yadda Allah yake saukar da ruwa daga sama ba? Ko wani kamfani ne yake saukar da ruwa daga sama? Allah yake saukarwa. Allah ya ce alam tara annallaha anzala minas sama'i ma'an, baka ga yadda Allah yake saukar da ruwa daga sama ba? Allah sai ya ce fasalakahu yanabi'a fil ardi. Wannan ruwa da Allah zai saukar daga sama, Allah sai ya shigar da shi hanyoyi da magudanar ruwa, sai ya taskance muku shi a ƙasa.
La ilaha illallah. Wannan ruwa da ake yi a damuna, idan aka yi ruwa, aka yi ruwa, bayan bayi sun sha na sha, sun shayar, sun yi duk abin da suke buƙata da shi na shuke-shuke da hidimominsu, sai kuma Allah ya taskance musu sauran a ƙasa. Lokacin da ba na saman, sai kuma su toni na ƙasan su yi amfani da shi. Banda Allah, akwai wanda zai mana haka? Banda Allah, akwai wanda zai mana haka? Fasalakahu yanabi'a fil ardi. Duk wata korama da kaga ruwa na zama a ciki, wata rijiya, an tono bohol, wani magudanar ruwa, Allah ya ce na sama da na saukar nake ajiye muku shi a ƙasa. Wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin fa askannahu fil ardi.
من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون.
Wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin. Allah ya ce mun saukar da ruwa daga sama, Allah ya ce gwargwadon buƙata, biqadarin, biqadari haja. Sai ka ji mutane suna cewa an yi ruwa kamar da bakin ƙwarya. Ƙarya ne. In an yi ruwa kamar da bakin ƙwarya, zai tada duniya duka. Allah ya ce muna saukar da ruwan ne gwargwadon buƙata, gwargwadon yadda za ku amfana, gwargwadon yadda za ku mora. Akwai adadin da in an zubar da shi, duk gidajen ku za su rushe. Allah ce to muna saukar da ruwa daga sama ne gwargwadon abin da zai amfane ku. Banda Allah, akwai wanda zai mana? Fa askannahu fil ardi. Allah ya ce sai kuma mu taskance muku shi a ƙasa. Idan ya sauka, duk abin da za ku yi buƙatar ku, ku yi da shi. Allah ya ce abin da kuma ya zuba a ƙasa, Allah ce sai mu riƙe muku shi a ƙasa. Lokacin da kuke buƙata, sai a yi ta jawowa ta hanyar guga ko bohol ko wani abu, ku ci gaba da amfani da shi. Wa inna ala zahabin bihi laqadirun. Allah ce in mun ga dama, sai ku neme shi a ƙasa, sama da ƙasa ku rasa. Zai yi ko ba zai yi? Banda Allah, akwai mai mana haka? Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in.
ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Allahu akbar. Qul ara'aytum, Allah ya ce ku bani labari, in asbaha ma'ukum gauran, idan kuka waye gari duk ruwan da ke ƙasa ya kafe, duk inda aka tona rijiya ba ruwa, duk inda aka yi bohol ba ruwa, kogi ya kafe, ko ina ba ruwa, faman ya'tikum bima'in ma'in. Allah ya ce ku gaya mun gunwa za ku je kawo muku ruwa. Babu. Babu. Kaji Suratul Zumar ko? Wadda yake haka yama komai, yama wannan wani abu da ba wannan ba, ko bai kai wannan ba, shine sai ka saba ma Allah ka same shi. Jama'a, mun fahimta? Wane ne zai yarda a cire idan dunansa biyu a bashi kyautar mota? Akwai? Ashe ya nuna idon ya fi mota. To idon addu'a kai aka baka? Kyauta aka baka. Yayi wadda ya ma ji, ya ma gani, ya ma dukkan abin da ke tattare da kai ɗin nan, wata buƙata ce ta daban, ta kasuwa ko wani abu, shi kuma sai ka je gun boka kafin ka samu. Ai akwai rashin sanin girman Allah. In dai wannan ya maka ba tare da malamai ne suka haɗu suka maka addu'a ba, ba tare da duba aka yi ka same shi ba, haka Allah ya maka, to wata harka kuma, in ma ta neman kujeran siyasa ko kuma ta neman kasuwanci ko neman aure ko wani abu, shi kuma Allah ba zai baka ba sai ka je gun boka ne. Jama'a, mun fahimta? Akan ruwa wannan Allah ya kalubalanci bayi wurare da yawa a Qur'ani. A wani gu ya ce afara aitumul ma'a alladhi tashrabun.
أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Allah ya ce afara'aitumul ma'a allazi tashrabun. Allah ya ce ku bar labari ruwan da kuke sha, ruwan da kuke sha. Ka san dai duk yadda aka ci gaba a duniya a harkan technology, har yanzu da ruwan Allah ake amfani. Allah ya ce afara'aitumul ma'a allazi tashrabun. Allah ya ce ku bar labari ruwan da kuke sha. A antum anzaltumuhu minal muzni, ko kuke saukar da shi daga girgije? In ma kana ganin akwai wata dabara, to sai a kai ka ƙauyen da ake musu ruwan sama, su kuma duk garin ma ba san wani technology ba. Ya nuna cewa Allah ke saukar da shi. A antum anzaltumuhu minal muzni, ku kuke saukar da ruwan daga girgije, am nahnul munzilun? Allah ce ko mu muke saukarwa. Launa sha'u, Allah ya ce in mun ga dama, ja'alnahu ujajan, Allah ce sai mu mai da duk ruwan da kuke amfani da shi ya zama mai tsananin zartsi, ba a isa a yi abinci da shi ko a sha. In yana so hakan ya faru, zai faru ko bai faru? Duk girman teku da ruwan da yake teku ba mai zartsi ba ne? Ka isa ka ɗiba ka sha ne? Launa sha'u, Allah ce inda na ga dama, ja'alnahu ujajan, sai na sa duk ruwan da kuke amfani da shi ya zama mai zartsi, ko mota ba ku isa ku wanke da shi ba, ba ku isa ku wanke tufanku da shi ba, ba ku isa ku sha ba, ba ku isa ku shayar da dabbobinku ba. Falaula tashkurun. Allah ce to don me yasa ba za ku dinga gode mini ba? Don me ba za ku gode mini ba? Duk wanda ya muku wannan, duk wanda ya muku wannan, a ce kuma akwai wata buƙata da kake da ita, ita kuma sai ka je wajen wani kafin ya maka. Jama'a mun fahimta? To duk wanda ya san Allah ya huta. Duk wanda ya san Allah ya huta. Duk rikan mutum kowaye, ba wani abu da Allah ya danka na gudanar da rayuwarka a hannunsa, sai dai kawai in baka san Allah ba ya dinga baka tsoro. Duk duniya ba wadda aka danka gudanar rayuwarka a hannunsa, kai ba wadda aka bashi dama ya sa hannu akan gudanar rayuwarka, sai dai kawai in baka san Allah ba ya yi tarazana ka. In kujera ce, duk kujerar da ya hau, wallahi kai ma za ka iya hawa. In dukiya ne, duk abin da ya mallaka, wallahi da ka iya mallaka. Jama'a mun fahimta? Ba hanyar da Allah bai sa sababin alkhairi a cikinta, babu ita. Ba hanyar da Allah bai sa sababin alkhairi, shi yake gudanar da ita. Ba fa wani ba, kai kanka ba a baka daman zartaswa akan rayuwarka ba, Allah ke zartaswa. Kai ka san duk duniya in a ce duk wadda kake ganin ya isu ya kai wani, inda an ba shi dama ya yi wa kansa da ya wuce wajen da yake. Jama'a mun fahimta? Ya nuna Allah ke gudanarwa. Ka san waye Ubangijinka, waye mahaliccinka, wane ne ya cancanta ka kaɗaita shi da bauta, shi ne Allah. Rayuwarka Allah ke gudanar da ita, ba wadda yake da hannu wajen gudana. Ya sanya sabubba da ya halatta ma ka yi riko da su domin riskan alkairan duniya da lahira, ka tashi tsaye domin bin waɗannan sabubba, hukunci kuma yana wajensa. Jama'a mun fahimta? Banda Allah ba wadda yake gudanar da rayuwar bayi, shine ma'anar yudabbirul amra. To ruwa Allah ya mana arzikinsa. Allah ne ya yi arzikinsa wa bayi, kuma ya sanya rayuwar kowa da komi yana alaƙa da ruwa. Sai mu yi godiya ma Allah bisa waɗannan ni'imomi da ya ni'imtar da musu. Allah ya ce, alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an.
Kai mai karatu ko sauraron karatu, Allah ya ce baka ga yadda Allah yake saukar da ruwa daga sama ba? Fasalakahu yanabi'a fil ardi, sai ya shigar da shi idandunan ruwa, ƙoramai, taskoki da zai taskance muku shi a cikin ƙasa. Thumma yukhriju bihi zar'an, sannan da wannan ruwa da Allah ke saukarwa daga sama, da shi yake fitar muku da dukkan tsirrai da kuke ci a matsayin abinci. Wannan ruwa in ya sauka, da shi Allah ke fitar da dukkan dangin abinci. Mukhtalifan alwanuhu, wadda launinsa daban-daban daban, mukhtalifan alwanuhu. Wa fil ardi qita'un mutajawiratun.
متجاورات وجنات من أعناب ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Wa fil ardi qita'un mutajawiratun. Allah kenan. Allah ya ce a bayan ƙasa da kuke yawo, na sanya ƙasar ta zama lardi-lardi, yanki-yanki da yake makwabtaka da junansa. Bayan ƙasan akwai inda in ka shuka masara abun kayi asara, akwai inda in shinkafa ka sa abun kayi asara, inda za a sa shinkafa in ka sa masara kayi asara, inda za a sa masara baka isa ka sa shinkafa ba, inda za a sa auduga wani lardi ne na daban, inda za a sa abu kaza da abu kaza. Allah ce qita'un mutajawiratu, duk abin da za a noma, Allah ce fasalin da na yi magun daban da na ɗan uwansa, amma suna makwabtaka da junansu. Wa jannatun, Allah ya ce ganan gonaki birjik, min a anabin, na inabi, wa zar'un, haka ne, da shuke-shuke, wa nakilun, da dabinai, sinwanun wa gairu sinwan. Allah ya ce dabinan akwai sinwan, shine wadda suka haɗu a tushe ɗaya. Dabino ne guda biyu da su tsiro amma tushensu ɗaya. Wa gairu sinwan, Allah ce da kuma ɗaya ya fito a tushe ɗaya. Wanne ne ba a taɓa gani ba? Eh? Duka mun gani. Bishiya biyu ne amma tushe ɗaya, wannan kuma tushe ɗaya ne akan tushe ɗaya. Yusqa bi ma'in wahidin. Allah ce kuma duka shuke-shuken ku da ruwa ɗaya nake shayar da su. Ruwan da ya bugi lemun tsami shi ya bugi gauta. Wani ka ciro ka ji ɗaci, wani bauri, wani zaƙi, wani garɗi, duka Allah ya ce da ruwa ɗaya ne. Inda ta hanyar technology ne, kowanne ruwansa daban ne. Ruwan da za a samu wannan ba shi za a, Allah ce duk 'ya'yan icen da kuke ci, Allah ce da ruwan da ya bugi dawa shi ya bugi gero, shi ya bugi masara. Yusqa bi ma'in wahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Allah ya ce kuma muka fifita sashi akan sashi wajen ci. Wani ɗan icen baka isa ma ka ci ba dan yafi ƙarfin ka. 100 in ka bayar za a ce maka babu. Wani ɗan icen kuma in ka ba da 100 kamar yalon bello sai a cika ma leda. Haka ne. Ɗan ice ne da aka shuka ya tsiro, amma kai talaka wani ɗan icen ba sa'an ka ba ne. Allah ce wani ɗan icen ogan wani ne, kuma duka da ruwa ɗaya muka shayar da su. Banda Allah akwai mai wannan? Babu. To wadda yake haka matsalolinka wai ka ce sai ka koma wajen wani Allah? Mukhtalifan alwanuhu, Allah ya ce wadda laununnukansa ya sassaɓa, wannan kalansa daban, wannan kalansa daban. Wani ɗan icen zaka ga in aka ɗaga su masu biyu sai ka ɗauka duka abu ɗaya ne, a ɗanɗano ne suke da bambanci a baki. Haka ne ko? Sai ga da lemo da irin tanjirin ɗin sai ka ga kamar duka lemo abu ɗaya. Suna nan daban-daban, sifa sifarsu ɗaya, amma ɗanɗanonsu a baki ba iri ɗaya.
Thumma yahiju, Allah ya ce wannan tsirrai din sai su bushe, fatarahu musfarran, sai kaga sun dawo fatsi-fatsi. Thumma yaj'aluhu hutaman, Allah sai mai da su karmami. Can zai je ya shuka, ya je ya sa taki, ya yi duk abin da zai yi, su tsiro su girma. Can sai kaga ya fara jaja-jaja, can sai kaga ya fara karyewa yana zubewa. Allah ce sai kaga ya zama karmami, sai baɗi kuma. Banda Allah akwai wanda zai yi wani? Inna fi zalika la zikira li ulil albab. Allah ya ce to cikin waɗannan bayanai, Allah ya ce akwai wa'azi ga masu hankali. Akwai ko babu? Akwai. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce:
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال مبين.
Allah ya ce afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islam, yanzu wadda Allah ya yalwata mishi kirjinsa, ya buɗe mishi zuciyarsa lil Islam, domin karɓar musulunci da fahimtar musulunci, Allah ya ce yayi daidai da mai bushashiyar zuciya? Yana daga cikin arziki da Allah zai ma bawa shine ya mishi inshirahu sadar, buɗe mai kirjinsa. Duk abin da ya zo da sunan rayuwa ko addini, ana mishi bayani, zai ga abun darara, ya ga abun haske. Jama'a, mun fahimta? Shine Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: alam nashrah laka sadrak. Allah ya ce kai kan ba mun maka inshirahu sadar ba, mun yalwata ma kirjinka. Haka Allah ya sa wa manzon Allah ƙaunan Alƙur'ani. Shi ko wani abu ne ya mai dunu-dunu, ya ji ba daɗi a ransa, yana kabbarta sallah sai ya fara santi kawai. Yakan ce, "Bilal, hutar da mu da sallah, a kira sallah mu samu hutu." Kai kuma sallan ne take baka wahala. Daga lokacin da mutum ya samu inshirahu sadar, in Allah ya yi magana sai a haska mishi, sai ya ga kai tsaye abun ga yadda yake. Ai yanzu dukiyar maraya, Allah a Ƙur'ani ya ce in kaga mutum na cin dukiyar maraya, wuta yake ci, wuta.
إن أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, Allah ya ce waɗanda suke cin dukiyar marayu a hali na zalunci, innama adatu hasrin, innama ya'kuluna fi butunihim nara. Allah ya ce iyakar abinda suke ci a cikinsu wuta. Idan lemo kaga yana sha, Allah ya ce a Ƙur'ani wuta yake sha. In nama kaga yana ci, Allah ya ce wuta yake ci. To da Allah ya ce wuta yake ci, wuta ne ko ba wuta ba ne? To amma saboda zuciyarsa a matse take, sai yana bambance cin dukiyar maraya da cin wuta. Wadda Allah ya buɗe ƙirjinsa, wallahi yana ganin dukiyar marayan, wallahi wuta zai gani. Zai ji kawai in ya cin ya ci wutan. Jama'a, ne mun fahimta? Allah ce afaman sharha Allahu sadrahu lil Islam, yanzu wadda Allah ya yalwata mishi zuciyarsa, ya buɗe mai kirjinsa lil Islami, domin musulunci. Ana cewa Allah ya hana, zai tsaya. Ana ce mishi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana, zai tsaya. Ana ce mai yi, zai yi. Ana ce mai bari, zai bari, saboda zuciyar tana karɓan sako. Ina jin Suratul Nisa'i ne ko Suratul Ma'ida, Allah ya ce man yuridillahu an yahdiyahu.
فمن يهد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام.
Sake daga farko, na'am.
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
Allah ya ce faman yuridillahu an yahdiyahu, duk wadda Allah ya nufi ya shiryas da shi, yashrah sadrahu lil Islam, Allah sai yalwata mishi kirjinsa, ya buɗe mai zuciyarsa lil Islam, don karɓan saƙonnin musulunci. Jama'a mun fahimta? Idan Allah yana so ya shiryas da bawa, sai ya buɗe ƙirjin. Duk abunda ba kyau, kai tsaye ana cewa ba kyau, sai ya gane. Duk abunda aka ce da kyau ana faɗa, sai ya gane. Wa man yuridi an yudillahu, wadda Allah ya nufi ya batar da shi, yaj'al sadrahu dayyiqan haraja, Allah sai ya sa zuciyarsa ta zama a takure, a kuntate, ka annama yas'adu fi sama, kai ka ce mishi aka yi hau sama. Yanzu a ce mutum ka hau sama ko a kashe ka, ta ina zai fara? To wallahi wani haka yake jin nauyin musulunci. In ce a sa hijab a har ƙasa, a ransa sai ya ji zafi. Ka ɗage suturanka, wannan ƙauyanci ne, kuma da gaske yake. Zuciyar sai ta ƙuntata, sai ta takura, ka annama yas'adu fi sama, kai ka ce yana haurawa sama ne, yana cikin damuwa, yana cikin kunci. Duk wata doka daga cikin dokokin Allah, lokacin da aka haramta shan giya, hukunci na ƙarshe akan shan giya, waɗansu daga cikin sahabbai wani ya guntsi giyan a bakinsa bai haɗe ba, da Allah ya ce fahal antum muntahun, sai ya burtsar da na bakinsa, har ya mutu bai sake sha, har ya mutu, saboda ya gane abin da ake faɗa. Saboda zuciyar a buɗe take. Yaya za a yi maganan ka yarda Alƙur'ani maganan Allah ne, Allah ya maka magana ka ƙi ji? Ai sai dai kana da matsala. Maganan na Allah ne, ka yarda. Magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yarda wannan dokar Annabi Muhammadu ne ya kafa ta, kuma ka ce ba za ka bi ba, kuma ka ce kana so ka shiga aljanna. To wadda Allah ya buɗe zuciyarsa, Allahu akbar, ana tsinkayar da shi, wallahi sai ya tsinkaya. Ana gargadansa sai ya gargadu. A wata aya Allah yake cewa sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqq.
سأصرف عن يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Allah ya ce sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi. Allah ya ce da sannu zan kautar da waɗanda suke girman kai a bayan ƙasa wajen karɓan gaskiya. Allah ce zan kautar da su daga fahimtar ayoyina. Jama'a mun ji?
Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi. Allah ya ce da sannu zan kautar da waɗanda suke girman kai a bayan ƙasa ba tare da haƙƙi ba wajen fahimta da gane ayoyina. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha. Allah ya ce in sun ga kowace aya, Allah ce ba za su ba da gaskiya da ita ba. Wa in yarau sabilar rushdi la yattakiduhu sabila. Allah ya ce in sun ga hanyar shiriya ba za su riƙe ta a matsayin hanya ba. Wa in yarau sabilal ghayyi yattakiduhu sabila. In sun ga hanyar bata sai su riƙe ta a matsayin hanya. Shi yasa kaga wannan addu'a, Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya, Allah ka ba mu ikon guje mata. Akwai wadda in ya ga gaskiyar to shi gaskiyar yake gudu, in ya ga ƙaryar ƙaryar yake bi. Wa in yarau sabilar rushdi, idan ya ga hanyar shiriya, suka ga hanyar shiriya, la yattakhiduhu sabila, Allah ce ba sa rikanta a matsayin hanya. Wa in yarau sabilal gayyi, amma in sun ga hanyar bata, yattakhiduhu sabila, sai su riƙe ta hanya. An samu matsala ko ba a samu? Irin wannan aski, a yi aski wani gu a aski a gyara a ɗaɗɗaga, wani gu ya yi a aske, wani gu ba a aske ba. Annabi ya tsine albarka ma mai wannan aski. Don Allah ya kamata ɗan musulmi ya yi? Ko ka aske duka ko ka rage shi, amma ka a wani gu an aske, wani gu ba a aske ba. Annabi tsine albarka ya yi ma wadda yake wannan aske. Don Allah wadda ya shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne zai wannan aske? Sai dai in ya taɓa. To wani shi iya adonsa a duniya wannan askin, abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam baya so, shi kuma iya gayansa kenan, iya gayansa kenan. Wata za ta yi shiga, ta yi ado, ta bayyanar da tsiraicinta. Haka fa Annabi ya ce, sinfani min ahalin nari lam arahuma. Annabi ya ce akwai waɗansu 'yan wuta guda biyu, Annabi ya ce amma ni ban gansu ba. Kasiyatun ariyatun, Annabi ya ce waɗansu irin mata ne sun sa tufa a jikinsu amma ana ganin tsiraicinsu. Annabi ne fa ya ce 'yan wuta ne. To ita in ba irin wannan wankan ta yi ba wadda za a ga sassan jikinta, ita bai yi ba. Abinda Allah bayi so, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayi so, ita kuma irin adonta kenan. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce to idan sun ga hanyar shari'a ba za su riƙe ta a matsayin hanya ba, hanyar shari'an ba ta musu ba. In sun ga hanyar bata ta musu, ita da su. To lokacin da kaga mutum ya ga hanyar shari'a ya bi, to Allah ya yalwata mishi kirjinsa. Allah ya yalwata mana nan. Daga inda aka ce abi Allah ba wani kunci, a daɗin rai, a cikin walwala, zaka ga yana bin Allah, yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin nishadi. Wadda zuciyar take kuntate, daga inda aka ce abi Allah, abi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to sai ya shiga kunci da damuwa. To daga lokacin da mutum ya samu yalwan ƙirji, to daga lokacin zai fara tafiya a cikin haske. Eh, cikin haske zai rayu. Lokacin da Allah ya aiki Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je da saƙo zuwa ga Fir'auna da mutanensa. Annabi Musa ya san Fir'auna, sai ya roƙi waɗansu abubuwa a wajen Allah. Abu na farko da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya fara roƙa, ƙala rabbi shrah li sadri.
صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Abu na farko da Annabi Musa ya roƙa, qala rabbi shrah li sadri, ya ce Allah ka yalwata mun kirjina. Idan mutum bai samu inshirahu sadar ba, ko da'awa wannan da ka gani, maimakon yayi da'awan sai dawo yana faɗa da mutanen da zai kira su. Idan zuciyar ta yalwata, to zai iya karɓan kowane ƙalubale. Zai iya karɓan kowane ƙalubale domin zuciyar a buɗe take. Shi mai karantaswa kamar likita ne. Kamar likita ne. Sai an warke ake mai addu'a. Lokacin da mai ɗori zai ɗora wadda ya karye, wadda ya karye ba har duka zai kai mishi ba. To mai ɗorin mugunta ya mishi? Gyara ne. To shi yasa zaka gani a cikin Alkur'ani, inna lanaraka fi safahatin, a cewa manzo kai wawa ne, sai ce laisa bi safahatin. Bai ce musu kuma wawaye ne, sai ce ba wauta ba ne, wa'azi ne.
قال الملأ من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Su ce mishi kai makaryaci ne.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
To haka dai gashi nan duk, musamman cikin Suratul A'raf, in an gaya mishi kaza sai ce a'a kaza ne, ba kaza ba ne. Ba haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce mishi boka ne, a ce mishi kaza ne, a ce mishi kaza ne, yana kallon su. In ya ma bayani sai ya kama zuciyarka. To yalwan ƙirji yana daga cikin abun da ke sa ka iya taran ƙalubalen gaba ɗaya. Duk wanda yake da abin faɗa baya faɗa. Ƙala rabbi shrah li sadri, ya ce ya Ubangiji ka yalwata min kirjina, wa yassir li amri, Allah ka sauƙaƙa min al'amuran na, in na tashi zan yi abu ya zo mun a sauƙi. Wahlul uqdatan min lisani, Allah ka warware mun kulli in ina da nake yi akan harshe na. Yafqahu qawli, Allah don in na yi wa'azi a fahimta. Waj'al li waziran min ahli, Allah kuma ka sa mun mataimaki waziri daga cikin family na, Haruna aki. Yace Allah ni Haruna dan uwana nake so. Ushdud bihi azri, Allah ka dunkule ƙarfi na da shi. Wa ashrik fi amri, Allah ka shigar da shi cikin al'amarina, ya zam muna tafiya tare akan turba tare, kar mu je kuma muna faɗa da juna. Kai nusabbihaka kathira, Allah domin mu yi kai nusabbihaka kasira, Allah domin mu tsarkake ka da yawa, wa nadhkuraka kathira, mu ambace ka da yawa, innaka kunta bina basira, Allah kana ganin mu duk abin da za mu yi. Qala, sai Allah ya ce qad utita su'laka ya Musa, Allah ce duk abin da ka roƙan an baka. Kai yasa haka Allah yake yi, duk ka ɗaga hannun ka yi ta yi, ka yi ta yi, in ya ce an amsa ka sha kwana, shi kenan, ba wadda ya isa ya zo ya warware wannan abu. Eh, sai dai a yi ta to wai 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 zannan. In Allah ya amsa ba shi kenan ba. Akwai wadda Allah zai amsa shi kuma ya ce ni ban yadda ba? In Allah zai amsa sai an kai majalisa ne? Haka ne. In ya rufa maka asiri ya rufu. Eh, amin, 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 amin. Saboda ka riƙe Allah, Allah ya ishe ka, Allah ya ishe ka. Ka riƙe Allah, Allah ya ishe ka. Allah ya ce afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islam, yanzu wadda Allah ya yalwata mishi kirjinsa saboda karɓan musulunci, fa huwa ala nurin min rabbih, yana kan haske daga ubangijinsa, ya yi daidai da mai bushasshiyar zuciya? Allah ce fa wailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah, narkon azaba ta tabbata ga masu bushasshiyar zuciya game da ambaton Allah. Wani zuciyarsa ta bushe.
Zuciyarsa ta bushe. Duk abin da ke alaka da ambaton Allah, Alƙur'ani, ilimin addini, duk abin da ke alaka da Allah, abin baya iya alaka da shi. Fawailul lil kasiyati qulubuhum. Azaba ta tabbata ga wadda zuciyarsu ta bushe min zikirillahi, game da ambaton Allah. Baya so, baya so, baya so, baya so. Duk abin da ke alaka da Allah shi baya so. Za mu zo mu karanta a gaba kaɗan. In taɗi ake, hira ake yi na duniya, Allah ce za ka gan shi cikin annashuwa da kwanciyar hankali. Ana kawo maganan Allah sai fiskarsa ta canza.
وإذا اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Wa idza dhukira Allah wahdahu, idan aka ambaci Allah ɗaya, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Allah ce sai zukatan waɗanda ba su yi imani da lahira ba, Allah ce sai su yamutse, sai su hargitse. Wa idza dhukira alladhina min dunihi, amma idan aka ambaci wani koma bayan Allah, idza hum yastabshirun. Allah ce sai gansu cikin nishadi. Jama'a, mun fahimta? Kai ta roƙon Allah shirya, kai ta roƙon Allah daidaituwan al'amura, kai ta roƙon Allah ya yalwata maka ƙirjinka domin karɓar musulunci. Fawailun lil kasiyati qulubuhum min dhikrillah. Allah ya ce narkon azaba ta tabbata ga masu bushasshiyar zuciya game da ambaton Allah. Yahudawa suna daga cikin waɗanda Allah ya musu tambarin bushewar zuciya. Ika suna daga cikin alamar bushewar zuciya, mutum a zo ana mishi wa'azi, maimakon wa'azin ya tausasa zuciyar, mun fahimta, sai ya tunzura shi, sai ya tunzura. Allah ya ce mai Yahudawa, thumma kasat qulubukum min ba'di zalika fahiya kal hijarati.
ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce thumma kasat qulubukum min ba'di zalika, bayan duk wa'azi da abin da Allah ya muku, Allah ya ce sai gashi zuciyarku ta bushe, fahiya kal hijarati, zukatanku Allah ya ce sun zama kamar dutse saboda bushewar zuciya. Thumma kasat qulubukum min ba'di zalika, sannan sai zukatanku suka bushe bayan duk abin da Allah ya ambata muku, fahiya kal hijarati, zukatanku Allah ce sun zama kamar dutse, au ashaddu kaswa, bi ma'ana wa ashaddu kaswa. Allah ce zukatanku sun fi dutse bushewa. Wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar. Allah ce domin duwatsu akwai wadda a kan dutsen zaka ga ƙorama, ruwa yana gangarawa yana tafiya. Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu alma. Allah ya ce akwai dutsen da zaka ga ya fashe, ruwa na fitowa daga cikin dutsen. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah. Akwai dutsen da yake ballewa ya faɗi, Allah ce don tsoron Allah. Dutsen da ruwa yake fita daga cikinsa akwai alkhairi da tare da shi ko babu? Allah ce to zukatanku ya fi dutse bushewa. Shi yasa su zaka samu annabawa da suka kashe, yanzu nan annabi zai faɗi abin da bai musu daɗi ba, a yau a daren nan da aje a kashe shi. Wa ka'ayyin min nabiyyin.
كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Duk inda ka ji Allah yana cewa yaqtuluna al-anbiya bi ghairi haqqin, suna kashe annabawa babu gaira babu dalili, to su duk ran da ka faɗi abin da ba su so a bakin ranka, Allah ya ce zukatanku ya bushe.
Zukatanku ya bushe. Fahiya kal hijarati aw ashaddu kaswa, ya zama kamar dutse. Allah ce kai yafi dutse bushewa. Allah ce fa wailun lil kasiyati qulubuhum min dhikrillah. Narkon azaba ya tabbata ga waɗanda suke da bushashiyar zuciya daga ambaton Allah. In dai magana na Allah ne, to yanzu zuciyar za ta hargitse, yanzu zai fusata, yanzu idonsa zai kada. In kana so ka gane kana ciki ko baka ciki, shine idan aka gaya ma gaskiya sai ka ji ya ɓata maka rai. Kun gane? Nasiya ne za a yi ko wa'azi ne ce, to ai su ma malamin, to yana gaya maka maganan bata mishi daɗi. E duk lokacin da aka gaya ma baka yi daidai ba, ha, to in baka yi daidai ba ai ba daidai ba ne. To sai ka ce ai shi ma wancan ɗin shi ma yana yi. To in yana yi nashin sai ya mai da naka daidai? Ko kuma shi kenan Allah in mutane suna yi kai ma sai ka ci gaba da yi. To ba wai mutane suna yi ba ne, ta taɓa shi. E bai ji daɗi ba ne. Bai ji daɗi ba ne. Idan aka ma nasiha ka ɗauki nasiha, ko karo ce ta ma nasiha ka ɗauka. Gaya ma gaskiya shi kenan. Abinda kai ba daidai ba ne. In duk duniya sun ƙi su bi Allah, in ka bi Allah za ka tsira. In duk duniya sun bi Allah, in kai baka bi Allah ba za ka shiga azaba. Jama'a mun fahimta? Saboda haka duk lokacin da aka nuna ma daidai to ka bi daidai. Duk lokacin da aka nuna ma rashin daidai ne abu kaza, to ka kaurace ma wannan rashin daidai ne. Fawailun lil kasiyati qulubuhum, narkon azaba ya tabbata ga wadda zuciyarsu ta ƙeƙashe ta bushe, min zikirillahi, daga ambaton Allah. Ula'ika fi dalalin mubin. Allah ya ce waɗannan suna cikin bata mabayyaniya. To sai Allah ya ce,
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadisi, Allah shi ya sassaukar da wannan mafi kyawun magana. Yana daga cikin sunan yanka na Alkur'ani alhadis. Allahu nazzala ahsanal hadisi, Allah shine ya sassaukar da wannan mafi kyawun zance din, kitaban mutashabihan. Allah ce littafi ne da sashinsa yake kama da sashi. Albarkarsa, fasaharsa, tsarinsa, buwayarsa, Allah ce sashi yana kama da sashi. Ba za a ce to Suratul Baqara ita ce take da mu'jiza kaza, amma inna a a'taina ba ta da shi. Allah ce ko aya ɗaya ka je ka kawo inda ka iya. Kitaban mutashabihan mathaniya, sannan littafi ne da ake biyunta hukunce-hukuncensa ko kuma zancensa. Mathaniya ma'akuzun min tathniya. Idan aka yi maganan wuta sai a yi maganan aljanna, in aka yi maganan sama sai a yi maganan ƙasa, in aka yi maganan namiji sai a yi maganan mace, in aka yi maganan wuta sai a yi mathaniya. Haka Alkur'ani ya zo. Ana gama wannan sai a shiga wannan, ana gama wannan sai a shiga wannan, ana gama wannan sai a shiga wannan. Allah ya ce taqsha'irru minhu juludul ladina yakshawna rabbahum, fatun waɗanda suke tsoron ubangijinsu yakan kaɗu, tsikar jikinsu yakan tashi. Allah ce thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, sai kuma fatunsu su yi sanyi. Haka ne ko? Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, da fatun da zukatan sai su yi sanyi su yi tafshi. Allah ce zuwa ga ambaton Allah. Shi haka mumini yake. Idan aka karanta mai ayoyin Allah zuciyar sai ta kada.
Wani sai kaga yana kuka, wani kaga hankalinsa ya tashi. Allah ya ce to yana nutsuwa kuma sai kaga ya kama bin Allah. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum.
الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah, iyakar mu'minai su ne waɗanda idan aka ambaci Allah wajilat qulubuhum, zukatansu sai su firgice. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan an karanta musu ayoyinsa, ayoyin Allah, zadatuhum imana, sai ya ƙara musu imani, wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah ce sai kaga sun dogara ga Allah, sun koma zuwa ga Allah. Jama'a mun fahimta? Wannan na daga cikin sifa ta mu'min. Ayoyin Allah suna kaɗa mai zuciya. Duk inda aka ambaci Allah, aka ambaci hukunce-hukuncen Allah, aka ambaci dokokin Allah, sai zuciyarsa ta kaɗa, sai kaga kuma ya koma zuwa ga ambaton Allah. Innamal mu'minuna, iyakar mu'mini, alladhina idza dhukira Allah, sune waɗanda idan aka ambaci Allah wajilat qulubuhum, sai zuciyar ta kaɗa, sai ta firgita, sai ta razana. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhum, idan an karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imana, sai ya ƙara musu imani. Dama imani yana ƙaruwa, yana raguwa. Wa ala rabbihim yatawakkalun, Allah ce sun dogara ga Ubangiji. To haka mumini yake. Amma wadda aya ba ta taba shi, bayi jin komai. Wani fa aya ce ta Alqur'ani, wa'azi in an yi wa'azi sai ce wai wai da shi ake yi. Malam, ai masu tafsirin ma shanyewa kawai suke. Aya ba wadda ba ta tabawa. Akwai da shi aya ba ta yi da shi. Ina dai Annabi Muhammadun hadda kai aka aiko, sallallahu alaihi wasallam. Ashe saƙon hadda kai. Shi yasa wa'azi in kana so ka gyaru, wa'azi kama dinga sauraron wa'azin da ake taba abin da kake yi. Abin da kake yin, ka je ka ji hukunce hukuncensa, ka ji irin abun da Allah ya ambata a kai, sai ka gyara. Amma kullum kana kauce ma a ambaci abin da kake yi. Jama'a mun fahimta? To Alkur'ani yana yi da kowa, ko banda alarmomi. Alkur'ani yana yi da kowa. A yi karatu a tashi, mai karatu ya gyara, Alaramma ya gyara, masu sauraro su gyara. Haka ake yi. Saboda haka in ka ji naka kawai ka matse, ka matse kawai. Allah ya samu dace. Allah ya ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Wannan shari'a ce ta Allah da Allah ke shirya da wanda yake so. Idan aka ambaci ayoyin Allah, fatar mutum ta motsa, zuciyarsa ta motsa, ya koma zuwa ga ambaton Allah. Taqsha'irru minhu juludul ladina yakshawna rabbahum, fatun waɗanda suke tsoron ubangijinsu yakan yamutse, tsikan jikinsu yakan tashi in an karanta musu Alkur'ani. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum, da fatun da zukatan sai su yi sanyi, ila zikrillahi, su koma zuwa ga ambaton Allah. Allah ce zalika hudallahi, wannan shari'a ce ta Allah, yahdi bihi man yasha, da Allah ke shirya da wanda ya ga dama. Shari'a ce ta Allah. Eh, amin. Allah ya ce wa man yudlilillahu fama lahu min had, duk wanda Allah ya batar da shi ba mai shirya da shi. Shirya ta Allah ce, shi yake shirya su. Mu ci gaba da roƙon Allah shirya, mu ci gaba da roƙon Allah shirya. Allah ya tabbatar da kafafunmu akan shirya. Allah ya tsare mu daga taɓewa da zamewa da halaka. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. To jama'a, sai mu kwana anan. Wa man yudlilillahu fama lahu min had, duk wanda Allah ya batar da shi ba mai shirye da shi. Sai mu kwana nan, sai gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.